An gwangwaje Dauda Kahutu Rarara da sabon gida da kuma sabuwar mota wadda bullet baya wato fasawa. Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Idan yau ne zuwanka wannan tasha tamu mai albarka, kar ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar liking. Mun gode. Ɓarna ta zama riba. Dauda Kahutu Rarara wato ya samu wato sabuwar mota gwangwajejiya wadda bindiga ba ta hudawa, da kuma sabon gida da aka ba Dauda Kahutu Rarara maimakon wanda aka ƙona masa a Kano. Wannan shi ake kira da wato asara ta zama riba, kamar yadda Dauda Kahutu Rarara ya yi dace. Dauda Kahutu Rarara ya yi dace da ɓarna da aka yi masa a Kano. Tun bayan dai da aka bayyana cewa wato Yusuf Gawuna ya faɗi a takarar gwamna da yake yi a Kano. Wato Abba Gida Gida shi ne ya samu nasarar lashe zaɓen na jam'iyyar NNPP. Tun daga nan kuma Dauda Kahutu Rarara ya shiga tsaka mai wuya, inda aka fara zuwa aka faffasa ma Dauda Kahutu Rarara ofis ɗin shi, wato inda yake zuwa ya yi waƙoƙi da kuma harkokinsa na yau da kullum. Nan aka fara zuwa aka fasa ma Dauda Kahutu Rarara, sannan aka kwashe mashi kaya, aka kwashe mashi duk wasu abubuwa da yake yin wato harkar waƙa da su. Daga bisani kuma bayan wannan kuma aka je gidan Dauda Kahutu Rarara wanda yake a cikin jihar Kano, inda can kuma aka je aka samu wasu motoci na tsakar gidan shi aka banka masu wuta. Sannan kuma aka shiga gidan shi ma aka banka mai wuta, aka kwashi abubuwan da ya kamata a kwasa wanda ɓata gari suka yi ma Dauda Kahutu Rarara. Ɓarnar da aka yi ma Dauda Kahutu Rarara ya daɗe bai fito ya yi bayani a kai ba. Sai dai Baban Chinedu akwai bidiyon da aka yi hira da shi wato a tashar DW, inda Baban Chinedu yake magana matsalar ta shafi Dauda Kahutu Rarara shi ma ta shafe shi, domin kuwa a yanzu matsalar da ke faruwa, an shiga har ofis ɗin Baban Chinedu an sami yaron shi an caccaka masa wuƙa. Daga bisani kuma aka zo kuma aka kwashe kayan da ke cikin shagon shi, wato ofis ɗin shi na studio. Sannan kuma aka shiga har cikin gidan da ya kama aka kwashe mashi firish-firish. Kamar yadda Baban Chinedu yake bayani, ya ce ɓarnar da aka yi masa ta fi ƙarfin ta miliyan 10 wadda ma ya gani kenan. Sannan ɗan jarida ya yi ma Baban Chinedu tambaya cewa shin ko Dauda Kahutu Rarara ya yi bayani a kan irin ɓarnar da aka yi masa? Buɗar bakin wato Baban Chinedu ya buɗe baki yake cewa tabbas shi Dauda Kahutu Rarara mutum ne wanda dan an masa irin wannan ransa bai cika ɓaci ba. Hasali ma da suka yi waya da Dauda Kahutu Rarara, ya ji Dauda Kahutu Rarara harkokin waƙoƙinsa kawai yake yi, bai ma damu da abin da yake faruwa ba duk da ya gaya masa. To amma ya san Dauda Kahutu Rarara na da irin wannan tawakkali kamar yadda Baban Chinedu yake yin bayani. Sai dai a nasa ɓangaren Baban Chinedu ya zargi wasu daga cikin 'yan fim da cewa wato su ne suka haddasa masa wannan ɓarna ba don wani abu ba, domin kuwa baƙin ciki ne da jin zahi, sun ga Allah ya yi masa arziki, Allah ya rufa masa asiri, shi yasa suke baƙin ciki, amma ba mutanen Kano ba ne. Saboda ya ce idan ta yi wari za su fito da wa'anda suka yi masu wannan ɓarnai. Kamar yadda Baban Chinedu yake yin bayani yake nuna zarginsa ga wasu, kuma ya ce shi ba Kanawa ba ne suka yi masa ɓarna, a'a, wasu ɓata gari ne suka zo suka yi masu wannan ɓarna da ta'adi. To amma sai dai Dauda Kahutu Rarara hakan ya zama masa riba, domin kuwa tun bayan da aka yi ƙona ma Dauda Kahutu Rarara gida, haka zalika ma aka ƙona mashi motoci. Ai ko Dauda Kahutu Rarara ya fara samun kyaututtuka daga manyan 'yan siyasa da ma manyan masu kuɗi, inda a yanzu haka Dauda Kahutu Rarara an ba shi gida, sannan kuma an ba shi motoci waɗanda suka kai guda bakwai. Daga cikin motocin da aka ba shi akwai wadda aka ɗauka aka ba shi wadda kwata-kwatanta ma ita wannan mota wato bindiga ma ba ta huda ta. Sai dai ake ganin cewa kamar ɓarnar da aka yi ma Dauda Kahutu Rarara tana nema ta zama riba. To amma daga nasa ɓangaren Dauda Kahutu Rarara har yanzu bai fito ya yi magana a kan ɓarnar da aka yi masa ba. Sai dai Dauda Kahutu Rarara ya koma wato mahaifarsa Kahutu, inda yake zama a can, inda kuma manyan mutane da sauran 'yan siyasa suke zuwa suke taya sa Alhini da irin kuma asarar da ya yi, kuma yana amsawa ya yi godiya. Amma dai har yanzu daga ɓangarensa bai fito ya nuna fushinsa ko zargi ga wani wanda ya zo ya kama aka yi masa ɓanna ba. Sai dai kawai daga ɓangaren Dauda Kahutu Rarara an tabbatar da cewa Baban Chinedu shi ne ya fito ya yi bayani akan asarar da aka yi a ɓangarensa, wanda kuma ya ba da hujjar cewa har yanzu Dauda Kahutu Rarara bai yi bayani akan irin ɓannar da aka yi masa ba. To sai dai mu ce Ubangiji Allah ya kyauta, Allah ya kiyaye hakan, domin kuwa a yi siyasa ba da gaba ba. Haka zalika ma daga ɓangaren wanda ya samu nasarar lashe zaɓe, wato Abba Gida Gida, da shi da wato mai gidansa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ba su fito sun yi magana akan wannan ɓanna da aka yi ma Dauda Kahutu Rarara ba. Haka ma ɓangaren jam'iyyar APC wadda ta faɗi bata samu nasara ba, ita ma bata hito ta yi magana akan wannan ɓanna da aka yi ma Dauda Kahutu Rarara ba. Sai dai har yanzu abin jira a gani shine, shin ko wa'annan mabiyan za su hito su yi bayani daga ɓangaren APC da ma ɓangaren NNPP wadda ta samu nasara? Abin jira a gani kenan. Kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking domin kawo muku ci gaban wannan rahoto akan abin da yake faruwa da Dauda Kahutu Rarara. Mun gode.